Likitan ƙwarai baya shakkar yayi gaskiya.
Komai zagi.
Karka ƙwarai gyara shine aniyar ka, jure dattijo.
Yawa kai.
Ga likitan ƙwarai.
Baya shakkar yayi gaskiya dirin.
Ga likitan ƙwarai.
Bola Ahmed lamba ɗaya.
Sun yarda da cewa yana tafiya mai kyau, suna ganin cewa a tarihin siyasar Najeriya shi ne kaɗai ya saura muna yau a ƙasar nan, ba wanda ya yi ma siyasa ƙoƙari irin Bola Ahmed Tinubu tun da ya fara zaɓe, saboda kyakkyawan manufar shi Allah na kare shi. Kuma in kana so ga wanda Allah ke taimako wurin yaƙi na siyasa, ka ga wurin Bola Ahmed Tinubu, tun da Allah ya riga ya san zuciyar shi, Najeriya ce gaban shi, ba ra'ayin kanshi ba, wallahi ba za su yi nasara ba. Ni daga Kebbi nake, akwai hanya da ake mana daga Lagos dole kaina har ta kawo Jega. So kada mu yadda wasu 'yan arewa da ba su da kishin ƙasa ba su iya sa gwamna a jihar su. Tun da ake a zamanin Najeriya ba taɓa samu lokacin da abinci ya sauka ba irin wannan karo.
Muna tare da Honorable Aminu Suleiman, a jigo a jam'iyyar APC. A gwamnatin nan taku ta APC wadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke jagoranta, tana wato ana dosar kakar zaɓe misali ta 2027 ɗin nan, wane shiri kake ganin ita wannan gwamnatin ku ta jam'iyyar APC ta yi domin tunkara wannan zaɓe na 2027?
E to kaga, alhamdulillahi, dukkan alamu sun nuna. Me suke nunawa? Kana ganin abokan adawa mu ka asalinsu suna dawowa jam'iyyar mu saboda sun yarda da aikin mai gidanmu, sun yarda da cewa yana tafiya mai kyau, suna ganin cewa a tarihin siyasar Najeriya shi ne kaɗai ya saura muna wanda ya yaƙi sojoji a lokacin NADECO. Yau a ƙasar nan ba wanda ya yi ma siyasa ƙoƙari irin Bola Ahmed Tinubu. To kaga waɗannan mutanen da suke bin shi, kowa ya bar jam'iyyar shi. Ita PDP dama Allah riga ya tsine mata, dama ta riga ta mutu gaba ɗaya, ba labarinta. ADC ma mun mata addu'a ba za ta tasiri ba, saboda duk waɗannan mutanen suna cikin waɗanda suka sa ƙasa ga cikin bala'i.
To amma yanzu misali baka ganin watakila akwai barazana gaban ita jam'iyyar APC idan ka dubi yadda ita ADC din ta yi haɗaka da kuma jigajigan da suka shige ta?
To ai abin da za a duba tarihi da ya nuna, tun da Bola Ahmed Tinubu ya fara siyasa bai taɓa interparty ba, babu adawa da bai gani ba, amma bai taɓa gujewa ba daga nashi ƙungiya ya je wata. Me yasa su irin su Atiku Abubakar da suka gina tare da Bola Ahmed Tinubu suka bari aka rinjaye su, suka bar ƙungiyar da suka gina? To ai ka nuna kasawa, sun kasa hankuri.
Yanzu kai ɗin nan, Honorable Aminu Suleiman, wasu na ganin cewa kai ma ɗin nan kana cikin APC ɗin nan ne, watakila kamar ba jin daɗin da kake ba, saboda ana yawan zargin cewa ka daɗe ciki amma kuma kamar babu abin da aka yi maka, har yanzu dai bibiya kawai kake yi.
To mutumin da ya shekara 22 da mutum tun yana gwamna hawan shi na farko, ni ba wannan mulki haɗa da Bola Ahmed Tinubu ba. Ga hotuna nan za a gani da ni da shi da sarkin musulmi. Muna ƙanana a ofis ɗin shi a Lagos. Tsohon minista na Works Baba Fashola yana chief of staff. Lai Mohammed ya je takara gwamna a Kwara. Former vice president yana commissioner of justice. Wannan CBN gwamna Cardoso yana commissioner of budget. Ga sunan da yawa, har ma shi wannan da yake cikin ADC da ya manta da inda aka taimake shi. Shi ne ake ce Aru Aregbesola. Yaro ne ga Bola Ahmed Tinubu, da yana zama a wani anguwa a Alimosho. Muna iya tunawa ya zo ga Bola Ahmed Tinubu ya ce ai shi dan Osun State ne. Daga nan Ahmed Tinubu ɗauke shi yana aikin ruwaya na gyaran firjin. Tinubu ya ɗauke shi ya mishi kwamishina shekara 8. Ni ina tare da Oyinlola saboda nikan je Osun State shekara kusan 15 suka wuce, na san ƙarfin Oyinlola, amma Tinubu ya kashe kuɗi, ya kashe lokacin Oyinlola tare ke da Obasanjo, amma ɗan adam ka sa akwai butulci gare shi. Haka Tinubu ya tabbatar da cewa Aregbesola zama gwamnan Osun State. Wannan minista na Blue Economy kane ne yake ga Bola Ahmed Tinubu, shi ne chief of staff nashi. Amma ka san ɗan adam, tun da aka wa manzon Allah butulci, to mutum ba kowa ba ne. Shassar ne gan shi a TV jiya ana wannan kallon shi ana magana, ni ce to wannan bai ma sabon da ke ba, ya goyi waɗanda za su yi gidan uwan shi baya, ya koma ya mara ma dan uwan shi, ya fi mishi wannan zagaye da zagaye da yake yi, kai ya manta da aka fito.
Abinda wasu za su zargin cewa shine ka jima baka bayyana a kafafen yada labarai ba, watakila wannan karan ka fito ne saboda ka fito daga jihar Kebbi, kuma ɗaya daga cikin ministocin Bola Ahmed Tinubu, wato Dr. Yusuf Tanko Sununu, ya ajiye mukamin shi na minista. Shine wasu za su yi zargin cewa kila ka fito a kafafen yada labarai ka gaya ma shugaban kasa cewa har yanzu kana nan kuma baka da mukami, kila kana so ya mai gurbin ka da ainihin ya baka kujerar da ainihin shi Tanko Sununu ya ajiye.
E to, ni abin da nake gaya ma mutane, Bola Ahmed Tinubu ya san kowa ne Aminu Suleiman, ya san irin gudunmawar da na bashi a tafiyar na nashi, kuma na ɗauke shi akan mahaifi saboda ina shekara 33 muke tare. So kaga tarayyar mu ba ta yanzu ba ce, wani ko ya ba da minista ko bai ba da minista ba, tun da ya bani izini ina ya zo in gan shi koyo shi, ina da kati na shiga gidan shi in gaishe shi. Rannan da muka je Grand Fishing na shiga na gaishe shi, a shan ruwa ma an kira party chairman an sa sunana. So wannan kuma abu ne na Allah, in Allah ya sa ya yi shawara zai ba da minista, ni zan ɗauka, in bai shawara ba na bar mu Allah zaɓe shi.
Eh, dama wasu sun ce sun ga ƙungiyar ka cikin jerin ƙungiyoyin da aka je aka yi ma shugaban ƙasa barka da shan ruwa. Ta ina ka hau ne har ƙungiyar taka ta shiga?
Eh to, ai ka san ita ƙungiya ta ba alfahari nake yi ba, Allah ne ya bani izini ni kafa ta kafin kowace ƙungiya a Najeriya. Ita ce Tinubu Support Organization. Ƙungiya ce wacce take tattala Bola Ahmed Tinubu. Ba mu yi ba mu ja da baya, muna koyin irin hankurin da yake yi, ba mu sa ko a ba mu mukamai ba, mu muna yi saboda Allah, saboda mun ga irin gyaran da ya ma jihar Lagos, da zaman da muke da shi, da tarayyar da yake da manyan mu na arewa, da irin taimakon da ya ba su mama Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi, da sauran manyan arewa da yake tare da su, da su marigayi Dan Toro, dukka su nan. Su kaga wanda muka ga cewa yana da wannan aƙida, shi yasa muka gudun wanda ya ba Muhammadu Buhari, muka riga kowa fara tallashi. Shi yasa ga ƙungiyar mu hayya ɗin nan babu inda ba mu kafa ta ba a duniya, kuma ta karbu, alhamdulillah.
Yanzu kai wani rabin da kake wannan maganar, ka gamsu da yadda ainihin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake tafiyar da lamuran Najeriya?
So wanda tun da ake kafa Najeriya shekara 50 ba a taɓa ba da kuɗi albashi ga gwamnoni ba. Wannan karo, irin wannan karo ba su barin da kullum suna aron kuɗi a bankuna. So Allah ya ba Bola Tinubu sa'a, ya ba su kuɗi. Muna mu kuma gwamnati Allah gargaɗi su ma, don Allah kada su sa komi a ce shugaban ƙasa. Su ma su kalli Allah, za a tambaye su gobe gaban Allah cewa an ba ku haƙoƙin mutane ku raba. Shugaba ya ba ku, kuma ku ba su. Ina tuna taron da muka yi na APC, ya ce duk ciyamomin ganin lahu gwamnati ku ka zaɓe su, tun da ku yarda da su, to ku ba su kuɗin su. Abin ya kai ƙasa talaka zagi zai sauƙi. Kuma da sanatoci da ministoci, kamar ni kaga a wannan azumin da aka yi, na raba buhun shinkafa 500,000, kuma na biya scholarship free na NCE a Kebbi State kusan mutum 600. Wannan abubuwa da ke yi duka shekara. So Allah kuma ya bani iko ina yi. To ina son mutane su yi koyi da irin wannan abin da nake yi ma al'umma a jihata.
To amma yanzu misali ka bayyana wannan hidima da ka ce ka yi, musamman ta biyan wannan scholarship, wato tallafin karatu ga ɗalibai a jihar ka ta Kebbi, da kuma batun tallafin azumi da ka raba ɗin nan. Ga ka baka riƙe da wani mukami, ko kuwa dai sai ma kunshe ce shugaban ƙasa Bola Tinubu na can yana ba kwangiloli a sai ma kunshe babu wanda ya sani?
Babu wani abu, kowa ya san tarihin gidan harkar mai muke yi. A yanzu haka muna da gidan mai a cikin National Assembly, tun 2001 muka gina shi, aka ba mu lease shekara 60, ana kiran shi Bulasawa Petroleum.
Muna da gidan mai a Suleja, muna da gidan mai a Jahi a nan shiga garin Abuja, muna da shi Bajoga, muna da shi Birnin Kebbi. Mu 'yan mai ne, muna harkar mai dama, muna kasuwanci. Ko da muka shiga wannan siyasa, ba wai ba mu da abin da muke yi ba, kuma har yanzu muna kasuwancin mu. Ko kwanakin nan an ba mu LPF mun kai Aliko Dangote, ko idan muna kasuwanci muka samu kuma kwangila muna yi. So ba magana wai sai mun jira ba mukami ba. Idan aka ba mu mukami, alhamdulillah. Mukami ai ma kaya ne idan aka aza maka, saboda lura ne gobe Allah sai kaya bayani ka kuma ga Allah.
Amma me zaka ce kan wasu 'yan Najeriya da suke korafin cewa kamar suke zargin cewa kamar ainihin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ita ce ta jefa su cikin halin kuncin da suka ce suna ciki?
Wannan mutanen, tun da ake a zamanin Najeriya ba taɓa samu lokacin da abinci ya sauka ba irin wannan karo. Yau buhun shinkafa, ni daga Kebbi muke noman shinkafa muke yi. Ina sayan shinkafa kusan kafin wannan da na raba cikin azumin nan, ni sai da kaina na sai mudu 900, 800, 1000. Haka muka dinga sawa abu muka raba ma jama'a. Sannan kuma a sha'anin kasuwanci, dala yau wata 9 zuwa 10 ta tsaya wuri ɗaya, bata girgiza ko ina ba. To in ba irin wannan mutumin da Allah ya bashi experience na yawon duniya ba, ya za mu samu irin wannan abin da Allah ya bashi? So kaga ko maganar kasuwancin dala nan wani abu ne. Magana kuma mai da ake magana yanzu, yaƙi ake a duniya, ko ina mai ya tashi. So kaga kuma ga wannan kuɗi da ya ba mu a gwamnoni, sannan kuma ga student loan da aka ba 'yan makaranta, iyaye ba su iya ba da kuɗi kuma zai taimake su. Akwai abubuwa da dama da ɗan talikin ga Allah ya yi umarni da shi, ga hanyoyi da za a ga sai an sa rodu sannan a zo ana bin kwalta da shi. Ni daga Kebbi nake, akwai hanya da ake mana daga Lagos dole kaina har ta kawo Jega. Mun je ni da mai girma Atiku Bagudu, minista na budget, da shi minista Dan Amahe da Goronyo, mun yi expecting wannan aikin yana nan yana zuwa, kuma da hanyar railway gaba ɗaya tun daga Lagos, aiki ne na kusan 5.5 trillion a jihar Arewa. So kada mu yadda wasu 'yan Arewa da ba su da kishin ƙasa ba su iya sa gwamna a jihar su. Kana gani Adamawa kwanakin ne fitir ya fita. To wanda ya kasa kama jihar shi, shi da Birman aka ba ciyaman na party. Ni ina da sarauta a wannan a Otukpo, wallahi babu hanya. Da muka je a ba mu sarauta, ga gida mai kyau da sarki, babu hanya zuwa gare shi. Shekara 9 yana senate bai gyara Najeriya ba sai yanzu. To Allah jama'a su yi hankuri mana, su gane gaskiya, wanda su duba waɗannan mutane suke shiga gidan TV suna zuwa su dawo da shi mataimakin shugaban ƙasa na da ga Adamawa dai gwamnan shi ma ya bar shekarun jiya. Shi ma wannan da an aka ba ciyaman shi da Birmak Aliya abokina ne, shine gwamnan Benue a tare ke da SGM, wanda bai da jihar shi, saboda Allah ya za a yi mulkin Najeriya? Bola Tinubu har yau har gobe yaron shi ne ke mulkin Najeriya, gwamnan Lagos. Ga gaskiya ana bin shirme. Yau ga Lagos ta koma kamar Ingila. Da yake wani taro nashi a Colloquium, aka ce zai yi hanya akan ruwa. Wallahi ina mamaki ya za a ce hanya akan ruwa. Yau gashi na an kilomita 200 akan teku. Haba jama'a, muna tafiya kasan waje. Kuma revenue da ake magana, duk duniya wanda ke yawo kasan waje ya san cewa kamar France ba su da mai, ba su da kumi, sun zauna kan haraji. So kada mu yarda mutane su juya mana. Waɗannan mutanen ba za su zo su taimake mu ba, kuma insha Allahu Allah zai maganin su. Bola Ahmed Tinubu bai taɓa yin tafati ba, amma kana ganin su ka asalin su, kowane su babu da bai je ba, saboda ra'ayi ne kawai nasu. Tun da ya shiga ACN har ya zama shugaban ƙasa bai taɓa yin tafati ba. Shi mataimakin shugaban ƙasa ya ba shi ciki ya takara wanda ACN. Nuhu Ribadu ya ba shi, Muhammadu Buhari ya ba shi. So jama'a, ga gaskiya kana gani. Muka je shan ruwa da shi, aka ce ranka ɗaya kai sa ka sa hannu ƙato bayan ƙato. Ya ce sane sun ba shi izini an kawo bai, idan bai haka nan ba za a zo a ce wai yana nuna ƙarfi. Don haka to abin da aka bi sa hannu yake yi iyaka shi a jiya duba tarihi ne da yana deko ya yi gudu cikin dare cikin jirgin ruwa, ya yi exile, ya yi gidan yari. So kaga mutumin da yake daga abubuwa, ya kamata jama'a su gane.
Yanzu Honorable Aminu Suleiman, kana so ka ce a halin kuncin da wasu 'yan Najeriya ke cewa suna ciki babu hannun shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu kenan?
Ai abin da a kaga abin da ke yan Najeriya ba wanda ke da kunci saboda ba a son sana'a. Akwai sana'o'i da za mu kama yi, amma kowa ya laƙa kai ne a gwamnati. Kamar na gaya maka, mu kafin shiga siyasa ina sana'a da nake, ina harkar mai, muna kwangiloli, muna sana'a, muna sayar da shinkafa a Kebbi.
Mutane, ina gargaɗi gare su, Allah a nemi sana'a. In aka kai lokacin da za a taimaka a gwamnati, a taimaka, amma in aka ce ba za a nemi sana'a ba, sai dai a dumfari gwamnati kawai, to akwai gyara ga abubuwan namu.
Amma misali, ai wasu za su ce ita kanta gwamnatin, idan ita gwamnatin bata ba da muhalli ko enabling environment, wato muhallin da ya kamata ba, watakila sana'a nan ba za ta yiwu ba.
So ai kwanakin da ma mun ga a nan Ministry of Agriculture, kamar nan gefen manoma, an ba su tarakto, an ba su fertilizer saboda noma. So ina ganin insha Allah da in dai suna bibiya kuma akan wurin gudunmuwa na gwamnati za su samu.
Yaya alaƙa ka take da gwamnan jihar Kebbi, wato Dr. Nasir Idris?
Wannan ai mutumin kirki ne, saboda kaga in ka duba a Kebbi State nake jin daɗin shi kafin ya zama gwamna. Ni ce mishi, da Allah, Your Excellency, idan Allah ya baka iko ka zama gwamna, ka gyara mana kewayen jihar Kebbi gaba ɗaya a Kebbi State. Akwai hanya da muke zuwa campaign na Zuru, yanzu haka ya ɗauka capital project ne, yanzu haka ƙaura kusan ƙare shi a cikin gari, kuma ko ina yana aiki. Kuma duk inda ake neman tallafi na taimaka ma jama'a, Dr. Nasiru Kauran Gwandu ya taimaki al'umma, ya ba su jari kuma ya taimake su. Shi yasa muke ganin cewa duk wani barazana na wani kadimiya ko wasu ADC, wannan tsohon minista da kana ganin yan uwan shi ma har da kanin shi ma zama kwamishina wanda Kaura. So kaga ai mutum ya gane gaskiya ba sai ya ɓata lokacin sa ba.
Eh, dama musamman ita jihar Kebbi na ana magana cewa kamar duk kusan arewacin Najeriya adawa ta yi ƙarfi, saboda yadda aka ga ainihin shi a tsohon minista ya fito, kuma da kuma yadda irin tasirin da ake magana cewa ita jam'iyyar ADC tana yi a jihar nan ta Kebbi. Kana ganin cewa babu wata barazana kenan ko kuwa dai?
Ai in ka duba 'yan siyasan Kebbi, ina iya baka sunayensu manya-manya. Kaga akwai dai AC Ladan, da mahaifin shi da shi tsohon minista tare suke, ba su tare. Adamu Aliero tsohon gwamna ne, ba su tare. Mallawa ba su tare. Sannan shi ma minista Tanko Sununu tsohon dan majalisa ba su tare. Atiku Bagudu ba su tare. Manyan manyan jigagen siyasa ba su tare. To in ka ga hoton shi, duk mutane ne na bariki na cikin duniya da yan yara ƙana ƙana. So kaga wanda bai da mutane, ina magana zama gwamna? Ai yayi minista shekara 8, kuma ai ya da cewa mulki na Allah ne. Idan Allah baka mulki ya karɓa, sai kai hankuri ka jira kuma har lokaci ya dawo. Shekara 8 ya zama kamar prime minister, duk abin da ya ci ƙasa gashi ake yi. Kuma ya yaƙi mutumin nan kafin ya hau kujera, kuma yanzu ya zo na yaƙa shi. So kaga ba irin ma Tinubu ba ne, Allah to mai hankuri, wallahi da bai ganin waje har yanzu yana cin tsare cin tsare. Amma ga Tinubu da ga ci haushi kawai ke na kare, ya ƙyale shi yana ta haushi shi a waje.
Amma yanzu misali, wasu na zargin cewa kamar ko rikice-rikicen da ake magana cewa jam'iyyun adawa na fama da shi, jam'iyyar ku ta APC ake zargin cewa ita ce take tura wa ainihin, ko kuma ita ce take rura wutar wannan rikicin da cikin gida da ke addabar jam'iyyun adawa.
To Mutanen da in ka duba duk waɗanda suke cikin wannan haɗaka na ADC, babu wanda bai canza party ya fi 10 ba. Amma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai taɓa yin party ba. Kaga mutum ne wanda yake bai jure wahala kenan. Su ne suka haɗu wuri guda. Su ya za a zauna lafiya? Kowa burin shi kawo su. Kuma wannan fitina tsakanin su ne, saboda kaga Atiku Abubakar ba zai ban ma Obi ba. Obi ba zai bar ma Kwankwaso ba. Kwankwaso ba zai bar ma Amaechi ba. So kaga ai ko yanzu ma rigima ta fara kenan. Tsakanin su ne suke jiwa kansu. Suna laƙa muna. Kuma magana su cewa ana one party system, China party ɗaya ne. Idan an ga cewa shugaban ƙasa na tafiya right direction, ai sai a mara mishi baya. Shi yasa nake ma tsohon gwamnan Rivers, wannan Wike. Ka gani Wike bai san ne ba, san shi ba, amma haga da ya gaskiya. Yanzu ka duba Abuja, tunda aka sauka ba taɓa gyara Abuja wannan karo ba, haɓata ne ake yi. So kaga ai ya yarda da Bola Ahmed Tinubu kuma ya zo ya mara mishi, amma har yanzu bar shi ba. So haka ake yi, amma suna adawa ne saboda aljihunsu kawai, ba wani ra'ayi suke da shi. Ai sun yi gwamnati, mi suka yi?
Wasu daga cikin 'yan Najeriya na cewa in aka duba 2014 zuwa 2015, shugaban ƙasa na wancan lokacin Goodluck Jonathan yana da ainihin gwamnoni da yawa, Amma kuma ya faɗi zaɓe. Wasu na alakantawa cewa watakila wato abin ganin tarihi ya maimaita kanshi na abin da ya faru a 2015 a
Ai wannan magana suke yi a suwa ba wannan ba ne, ba Goodluck ba ne. Goodluck da aka ɗauko shi aka sa shi kan kujera. Duk waɗanda suke magana nan zai su duba tarihin Bola Ahmed Tinubu. Tun da ya fara zaɓe, saboda kyakkyawan manufar shi Allah na kare shi. Kuma in kana so ga wanda Allah ke taimako wurin yaƙi na siyasa, ka ga kujerun Bola Ahmed Tinubu. Tunda Allah ya riga ya san zuciyar shi, Najeriya ce gaban shi, ba ra'ayin kanshi ba, wallahi ba za su yi nasara ba, insha Allah.
Ƙarshe, wani sako
Na baka labari, ya ce maka duk wannan mutanen ba wanda ke da gwamna ne. Idan magana shugabanci gare su, har yau gwamnan Lagos yaron shi ne. Jama'a, ga gaskiya, za mu da ɓata mu lokaci na mana ƙarya ai receiving namu. Shi ma koko ma ba yaron shi ba ba. Shi an gaya bai cewa daga Kano State za a zama shugaban ƙasa. Da Allah ya sa shi na da rabo, da bai koma ADC ba. Duk waɗannan mutane da yake ba yana son, na san ya girbe ni, amma da Tinubu da ya bi, wallahi da Kwankwaso ya fi zama shugaban ƙasa. Don Tinubu zai taimake shi ya zama president. Amma kana da Kano State kawai, na magana president. Ai sai ya jira zuwa gaba. Matasa suna zuwa ba su wuce shi in Allah su.
Iye, likitan ƙwarai baya shakkar yayi gaskiya.
Komai zagi.
Karka ƙwarai, gyara shi ne aniyar ka, jure dattijo.
Yawa kai.
Ga likitan ƙwarai.
Baya shakkar yayi gaskiya dirin.
Ga likitan ƙwarai.
Bola Ahmed lamba ɗaya dan gauzi.
Ga likitan ƙwarai.
Rinji baya jure hawa dan santsi.
Ga likitan ƙwarai.
Ƙwallon zaki namijin maza sai sun zo.
Ga likitan ƙwarai.
Kai mai suka ko yanzu ma sai ka.
Ga likitan ƙwarai.
Dan Ahmadu limamin kasa jangwarzo.
Ga likitan ƙwarai.
Bola Ahmad likitan kasa dan baiwa.
Ga likitan ƙwarai.
Aikin dakta baya fitar gaugawa.
Ga likitan ƙwarai.
Asiwaju kenan kwarjinan daktawa.
Mai gyaran karaya.
Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu.
Mai gyaran karaya.
Komai kimar shi ba za ki zargi ne ba.
Mai gyaran karaya.
Ba zai fita zargin wanda yawa gyara ba.
Mai gyaran karaya.
Shi kuma duk ihun ka ba za ya ki daidai ba.
Mai gyaran karaya.
Sumbatu ba zai sa ya yi joro ba.
Mai gyaran karaya.
Bola Ahmed, Bola Ahmed Tinubu.
Mai gyaran karaya.
Nasarori burjik dan sun zarci dubu.
Mai gyaran karaya.
Baya shakkar yayi gaskiya komai ci.
Iye, likitan ƙwarai baya